Naku ina roƙon Allah, Allah ya ɗaukaka shi wannan Yusan TV, Allah ya sa duk inda za a magana ta a faɗin Najeriya ya zan yana kai kuma ana ji.
Lokaci muna tare da shugaban kwamitin da zai jagoranci gudanar da zaɓe na masu sai da katako na jihar Zamfara, kuma ɗan siyasa a cikin wannan jiha, kuma ɗan kasuwa a wannan gidan talabijin namu na Yusan TV, Alhaji Sirajo Garba Mai Katako. A ranka ɗe, muna maka barka da zuwa a cikin wannan shiri.
Masha Allah.
A ranka ɗe, shirye-shirye ya fara kankama dangane da wannan zaɓe da za a yi a wannan kasuwa, kuma kai za ka jagoranci wannan kwamiti domin gudanar da wannan zaɓe.
Insha Allah. Haka ne, da yadda Allah.
Zuwa yanzu me aka so mai dangane da wannan shirye-shiryen zaɓe?
To, alhamdulillahi, zan koma baya in ba ku tarihin wannan kasuwa 50 da ta wuce. Wanda na assasa wannan kasuwa su ne su marigayi Samanji Hassan, su ne na assasa wannan kasuwa, Ubangiji Allah ya gafarta masu. Su Alhaji Nasidi Mai Katako. Alhamdulillahi, an yi shugabanci na wannan kasuwa kala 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 tun ka a himu da bayan ha himu. Kuma mu dai ko da mun ka taso, riƙon ƙwarya ake yi na wannan kasuwa. Alhamdulillahi, lokacin da mun ka taso mun isko Alhaji marigayi Dan Fulani Mai Katako yana jagorantar wannan kasuwa. Bayan rasuwa ta yi, shugabancin wannan riko na wannan kasuwa ya je ga Alhaji Sani Alhata ya bashi, ya je ga su irin Alhaji Ibrahim Kahil Sahi da dai sauran shugabannin riƙon ƙwaryar da an kai. To, abin ga dilolin wannan kasuwa mai albarka sun ka da ya zauna sun ka ga yanayi ake ciki na demokuraɗiyya, ya kamata mu hito daga wancan sabon tsari, tsohon tsari amin, na riƙon ƙwarya. Sai an ka rushe kowa, sai an kai wani kwamiti wanda an ka bashi wata 3 da ya shirya zaɓe ƙarƙashin Alhaji Sadi Sani Arhata ya bashi. Wannan ni yana cikin kwamitin. Akwai Alhaji Hamisu Nasidi, akwai Alhaji Sula Jimbo, akwai Mustapha, akwai Osta Oseka da Ojobo Ebo. Wayannan mu dai tara ne an ka ba alhakin wannan tsari na wannan kasuwa domin mai da ita ga shugabanni zababbu. Alhamdulillahi, wannan kwamiti namu ya iya kai ne, amma mun kasa mu yi zaɓen cikin wata 3 ɗin da an ka bamu, wanda aka ƙara mana wata 3, wanda yanzu muna mataki wata na 5 muke ciki. Mun ƙara na wata na 5, mun shiga na 6, wanda tenuwar mu za ta ƙare 1 ga watan March idan Allah ya samu na raye. Wanda daga cikin shirye-shiryenmu mun hitar da authentic and acceptable constitution na wannan kasuwa, wanda duk shugabannin wannan kasuwa tun daga elders ɗin mu har dilolinmu sun amince da wannan tsarin mulki, wanda sai da an ka zauna an kai taro na wannan kasuwa, an ka ɗauka ɗaya bayan ɗaya, paragraph bayan paragraph, an ka yarda da wannan dokokin. Kuma bisa ga wannan dokokin ne mun ka aza wannan kasuwa. Bisa ga haka ne an ka shirya zaɓe, wanda wannan zaɓe an ba 'yan takara dama waɗanda ke son yin takara su sai forms tun daga 1 ga wannan watan na biyu har zuwa 10 ga watan biyu. Wanda mu kan mu 'yan kwamitin an ba mu dama duk wanda ke son ya sai form ya yi takara, to ya yi resigning daga kwamitin ya je ya sai form. Wanda daga cikinmu mutum uku sun yi, mutum huɗu sun yi resigning. Akwai chairman na kwamitin ya yi resigning zai yi takara, akwai ma'ajin kwamitin shi ma ya resigning zai yi takara, akwai mataimakin chairman shi ma ya resigning zai yi takara, Akwai mataimakin sakatare, shi ma ya resigning zai yi takara. Mutum huɗu kenan daga cikin mu tara, wanda mu biyan mun ka rage. Akwai ne, akwai su Jimbo, akwai su Mustapha, akwai Lawali Dan Gusau, wanda mu ba mu da buƙatar takara. To mu ne yanzu an riƙe da wannan, mu ne za mu iya da tenuwar wata guda da ta rage mana na wannan kwamiti. Alhamdulillahi, tsohon ciyaman kayan ya resigning ya naɗa kwamitota, wanda ni ne yabba alhakin kwamitin gudanar da wannan zaɓe, wanda duk shirye-shiryen da aka yi na wannan zaɓe na wannan kasuwa ana yin shi ƙarƙashina. Lokacin da ya bani, sai da nisa an ka tara kasuwa, kowa ɗaukan ma alƙawari sun yadda babu siyasa a cikin wannan. Domin me? Domin duk kasuwar da ta shigo da siyasa to sunanta watsatsa. To tun da mu mun yadda uwa ɗaya uba ɗaya muke, to kowace irin jam'iyya kake ka aje ta can gehe, ka zo nan ka bi ƙa'idodin da wannan tsarin mulki ya ce, ka tsaya in 'yan kasuwa sun ka aminta sun ka zaɓe ka, walillahi alhamdu. Ba mu tare da cewa wai shugabanni idan wata gwamnati ta zo a rushe su. A mu wa'adinmu na shekara 3 ne. Idan an ka zaɓe ka, in ba laihi kai wanda ya saba ma tsarin mulkin mu ba, sai ka shekara 3. Shi yasa cikin matsalar akwai board of trustee da mun ka hitar, wanda su ne kawan majalisa na duk waɗanda za a zaɓa. To alhamdulillah, cikin yawan Allah yanzu an fara sai da fam tun daga ranar 1 ga wata har zuwa 10 ga wata. Wani wanda ya sai fam ɗin daga 1 ga wata zuwa 10 ga wata, ana son ya ciko shi ya dawo da shi kahin 12n dare na 10 ga wata. Insha Allah idan an ka gama, za a yi screening na 'yan takara domin tabbatar da cewa kowane ɗan takara ya cika ƙa'ida ranar 12 da 13 ga wannan wata.
A ranka ya shin wannan zaɓe da za a yi, wannan kasuwa ce kawai wannan shugabanci ya shafa, koko za a yi zaɓe ne na jiha?
Ai wannan kasuwa ita ce ta jihar. Ka gane? Wannan kasuwa ita ce ta ƙunshi duk inda ake sai da katako a faɗin jihar Zamfara. So idan an ka yi screening 12 da 13 ga wata, za mu hitar da wayanda na tantance, wayanda na cika ƙa'ida 'yan takara, mu liƙa sunan su 14 ga wata. Kuma daga ranar da an ka liƙa sunan, mun ba da dama a yi kamfe har zuwa 22 ga wannan watan. 22 ga watan 12 na dare haramun ne yin kamfe. Insha Allahu, da yadda Allah, za mu je ƙuri'a ta wayannan 'yan takara ranar 24 ga wannan watan. Sannan za mu rantsar da wayannan ne nasara 2 ga watan uku insha Allahu, domin tenure mu za ta ƙare 1 ga watan uku.
To mai girma ciyaman, kasancewa wannan kasuwa mai ɗimbin tarihi ce kuma tana da membobi a rassa daban-daban a faɗin jihar Zamfara. Shin kun sanar da sauran ƙananan hukumomi na cewa su zo shiga wannan zaɓe, ko dai ka cokan a nan za a gudanar da shi?
Anan za a gudanar da shi, amma duk ko ina mun cire da takardu kuma ma a aika. Insha Allah.
To an samu shiga wasu ƙananan hukumomi a cikin wannan zaɓe?
Kwarai Kuwa, ƙwarai kuwa, sun nuna interest ɗinsu. Amma akwai aikin da ya rage, sai sabbin shugabanni sun zo sannan za su iyar da shi, wanda tayin bai ba mu dama mu iyar da wasu abubuwa ba. Amma dai abin nan manci wannan kwamiti namu tsawon wata 6 ya ba mu dama haɗa kan wannan kasuwa da haɗa tun shekara 20 da ta wuce ba taɓa samun haɗin kan da ko aka tara mu wannan kasuwa kuɗi irin wannan karon ba. Yawa da zan faɗa ma irin kuɗin da a asusun wannan kasuwa yanzu tsawon wata 6, da za ka sha mamaki. Ban tunanin akwai wata ƙungiya ta kasuwa a wannan jiha da ta tara kuɗin da muka tara cikin wata 6. Muke ba da abunmu. Yawa, muke ba da abun, muke haɗa abunmu. Yawa, tsakankaninmu, domin wannan kasuwa muna da membobi sama ga mutum 2,000. To cikin wannan kasuwa ina gaya ma, aƙalla kullum ba a ƙasar ba tirela 20 a sauke ta. Yawa, to ko da abin da aka an saka abin gada abin mu kan muna contribution duk wata, nawa ka tunanin za mu haɗa? To alhamdulillah.
To a mai girma ciyaman, ka ce wannan kasuwa tana da membobi sun kai 2,000 da wani abu.
Kwarai kuwa.
A ban sani ba, shin wace hanya kuka bi na zaƙulo waɗanda za su yi zaɓe? Shin runwa-runwa za a ɗauko mutane, ko duk wanda ake da membership na kasuwa yana iya zuwa ya jefa ƙuri'a?
Yawwa, alhamdulillahi, bayan mun zo mun zauna wannan kwamitin mu, saboda Zaɓe ne na farko, dan yanzu in za a gaba to za mu buɗe a ba kowa dama. To amma na farko sai mun ga ɗan takaita. Muna da runhuwa 271 wayanda mun ka tantance. Wayannan ruhuna 271, kowace runhuwa za su ba da mutum huɗu da za su je ƙuri'a. Kuma wayannan mutanen, kowace runhuwa, duk mutanen mu kowa yana da ID card, kowa ya ID card, za su ba da mutum huɗu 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 huɗu. Sai ka buga mutum huɗu so 271, su ne za su yi wannan zaɓen.
Mai girma ciyaman.
Na'am.
Kasancewar da wannan kasuwa kasuwa ce ta 'yan kasuwa waɗanda gwamnati take alfahari da su.
Na'am.
Shin a kwamitin ku, tun da gashi har ana samun wasu su zo wanga ya sai fom, wanga ya sai fom, ba za ku bi wata hanya wadda ya kamata a ce an samu sasanci a ƙara samun haɗin kai ba a kwamitance?
Yau wato alhamdulillahi, tun kafin ma a zo sayan fam nan wurin mu, dan mu duk wanda ya zo dole sai mun sayan mai fam, dan shi doka ta ce you have the right to vote and be voted da cikin tsarin mulkin mu. To da haka duk wanda ya zo sai mun sayan mai fam, amma dai an yi sasanci a waje kayan a sai fam. Wani zai sai fam ɗin kaza, wani sai su haɗu, don Allah ka ban mana, so sai a kai ƙarshe mutum. To yanzu ina gaya ma, cikin kujerunmu guda 18 ne za a zaɓa. To ina gaya ma kusan kujera 13 ko 14 consensus ne. Yawa, dan tun kayan a sai fam sun babban abu za ka iska confirmation ɗinsu za a yi. To kujerar da za a zaɓa kila wanda za a sai an kai ga jihar ƙwara ba ta wuce kujera huɗu zuwa biyar ba, wanda wannan abin ya rage mana aiki insha Allah.
To me ya kiran ka ga al'ummar da suke zaune a cikin wannan kasuwa da kuma duk masu irin wannan sana'a irin taku?
Kiran da nake yi su ne su ba unity din wannan kasuwa muhimmanci fiye da komai. Wannan wuri nan muke cin abinci kaka da kakanni, ba mu da wurin da ya wuce wannan wuri. Uwayenmu suna nan tare da mu cikin wannan kasuwa. To gada mai abun da zai kawo matsala tsakanin uwayenmu. Duk wanda a wannan kasuwa za ka isko ko dai uba ne na nan, ko kuma uba ne na nan, kaka ne na nan. To tun da haka ne, to gada wannan zaɓe ya kawo mana rarrabuwar kawuna. Ko shi kiran da nake yi, wannan tsari mun ɗauko shi ne domin haɗin kai da taimakon junanmu. Ga tsarinmu ba ma son duk wani dattijon mu da ya bauta mu wannan kasuwa lalura ta kama shi a ce sai an haita wani wuri bara. A'a, ko da zai ci naira miliyan 10 ne, wallahi abin da vision ɗin mu ƙungiya ta ɗebo kuɗi ga account ɗinka ta mai lalura ce, shine vision ɗin mu. Irin wanga hardship ɗin da an ka shiga, a ce muna iya sawo abinci buhu 100 na shinkafa, buhu 100 na masara, buhu 100 na dawa, mu raba wa membobinmu. Wannan shine gurinmu na wannan kasuwa. Kuma muna fatan shugabannin da za a zaɓa su cika mana wannan guri wanda yake kan shi mun ka asasa wannan zaɓe insha Allah.
To da ƙarshe, wani kira za ka yi da gwamnati, kasancewa wannan ƙungiya taku da kuma wannan kasuwa tana buƙatar jari, akwai ƙanana waɗanda ba su da jari? Wani kira za ka yi da gwamnati? Mun ga cewa gwamnati a wannan shekara za su tallafa ma 'yan kasuwa daban-daban, ya kasance ita ma kasuwar ku ta shiga a ciki.
To alhamdulillahi, ni dai ga tarihin wannan kasuwa Allah ya sani ban san mun taɓa neman bashi ba, ba mu taɓa ba. To amma tun da tallafi ne an ka ce, to muna fatar duk wasu shirarwa da gwamnati za ta fitar, to ga mance da wannan kasuwa, kasancewar muna taimakawa wurin ci gaban wannan jiha tamu. Kuma duk abin da ya shafi tsare-tsare da gwamnati ke fitarwa, za ka isko muna shiga dumu-dumu a yi da mu. To tun da haka ne, muna fatar duk wani tsari da za a yi na tallafa ma 'yan kasuwa, to ga da amince da mu, da Allah ya sa mu ciki.
To muna godiya, mai girma.
To mu ma mun gode. Allah ka mana jagoranci, Allah ka taimaki ƙasarmu, Allah ka taimaki jihar mu. Ubangiji Allah, wannan kasuwanci da muke, Allah ya sa mai albarka. Mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal Dare, wannan mataki da ya ɗauka na harkar tsaro, Ubangiji Allah ya ƙarfafa mai, Allah ka bashi nasara, Allah ka ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu da arewacin Najeriya da jihar Zamfara gabaki ɗaya insha Allah. Na gode ƙwarai.